Da cikin gida da na kasan waje duka gaba ɗaya. Kamar yadda ya gabatar muku, wanda suke ɗaukar nauyin wannan shirin su ne Jibu Water. Jibu Water suna ba da tsarkakken ruwa da yake ba da lafiya sosai. Mun ga yadda galamsey ya bata mana ruwan mu a ƙasa, amma Jibu Water suna kawo muna ruwa mai kyau, a dan sun kawo machines daga ƙasan America inda suke filter ruwa su bamu ruwan da zai bamu lafiya a jikinmu. To mun gode ma Malam Fari da ya kawo mana labaran wasanni. To yanzu ba da ɓata lokaci ba, za mu je mu kawo muku kanun labaran da suka mamaye jaridu na ƙasa kenan, newspaper headlines kenan, inda Jamila Home suke ɗaukar nauyin kawo mana shi wannan shiri. Jamila Home suna da kayan ɗaki, kayan kwalliyan ɗaki masu sha'awa daban-daban wanda zai bari ka look royal. In ka je Jamila Home zaka samu dining set na Victorian, Versace da sauransu. Yanzu za mu shiga mu kawo muku kanun labarai da abokan aiki na Jama Muhammad ya zo ya shigo cikin gida, ni da shi za mu gabatar muku da wannan shiri, da kuma Malam Fari ya sake dawowa, za mu sake tattaunawa da shi kan kanun labaran da suka mamaye jaridu. Jama, an tashi lafiya? Ya ƙoƙari? Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah, ya kara mu lafiya. Malam Fari, Sanda sake dawowa kuma.
lafiya.
Sanda sake dawowa.
Ya sa fulla
ko. Ke faruwa? Yau abin sign language ne. Na ji ba ni.
Kin same shi ko?
Oh, no problem.
Kai na da ta zagi na kan kuma na rufe.
Shikenan. Ka gama. A ka gama.
Kai ne ya isa. Akwai da zan same ka ba da bata lokaci bari mu shiga.
Na ce na rufe kan.
To na ji, kai dai akwai wani rana kuma zan kama ka. Duba headlines da za mu suma da shi. Mun fara da Daily Graphic kenan as usual. Jama.
Mu fara da Daily Graphic now with truth and accuracy every day kenan yau Thursday, February 23rd, 2023, inda muka gan kaman routine child immunization. Sama, this is a very serious Na san maybe ko read kada vaccine shortage hits health facilities wanga across the country ma duka ne.
Very, very serious.
Mun san mata suka haifu yara irin vaccinate na picture na ma muke gani nan. Most of the vaccination wangan na wai ya short in most of the health facilities, Greater Accra, Western Region da sauransu. Even Tamale jiya, coincidental ina read wani news wai oxygen su ba su da oxygen, mutane 5 suka mutu within space of 2 days, Saturday da Sunday, per the report in the Ghana suka investigation, wai Tamale Teaching Hospital bai da ya ke kiran shi oxygen.
Oxygen.
Sa mutane 5 suka mutu saboda rashin oxygen hospital Tamale Teaching.
A yayin da ana transfer mutane from other parts of the northern region to that
So this is how serious the issue is. When vaccine shortage hits health facilities, muka duba vaccine nan dai ana vaccination program, mun ga wasu cutuka kamar tuberculosis, polio da sauransu, measles da sauransu, tetanus duka na ciki ana yi yara. Amma yanzu haka wasu hospitals ka je nan, wasu hospitals in ka je ko kika je ba shi samun irin wannan, which is a national security issue ya fi a duba saboda health yara wanda za su zama gobe future leaders. Mun zo mu duba stories nan da an same shi cikakken labari na page 3 na Daily Graphics. Sannan mu duba kuma Mahama picks NDC nomination form. Finally, the former president John Dramani Mahama, on behalf of wanga ya je pick mai wannan form.
Joshua Rector UPSA.
former rector wanga UPSA Joshua Alabi, shi ma ya contest shi ma previously. This time around ya ba shi wannan support, shi ya je pick form ya ba former president John Dramani Takan. All is set for the NDC primaries nan for May 13th kenan, if I'm right, inda shi da Dr. Duffuor da Kojo Bonsu za su je su doki wannan takara. You see, kowa ya ce this should be a walk in the park for the president, but you can never tell. We never trust the delegate or fear delegate, but I don't think in this instance yeah go against John Dramani. But let's see, for the sake of democracy. AU adopts compact for private sector inclusion in Africa Continental Free Trade Area, AfCFTA kenan. AU adopts compact for private sector inclusion in AfCFTA, Africa Continental Free Trade Area. Kanun labaran an same shi kan page 16 da 17 na Daily Graphics. Sannan kuma mu duba, mun san Saturday 25th kenan ko, Nigeria, the biggest election in Africa kenan.
Wai Nigeria so su ma sun election, Nigeria to hold Africa's largest polls Saturday, insha Allah bayan gobe kenan. Kanun labaran da page 30, inda za mu ga Peter Obi, Labour Party candidate kenan, Almighty Bola Tinubu, All Progressive Congress candidate kenan, APC kenan nam. Sannan kuma Atiku Abubakar, People's Democratic Party. Su duka za su zo su yi ya mini daɗi kamar yanzu haka dai ya kamar su uku kadai ne ko?
Yes.
Ko akwai wasu kuma na kamar su uku kadai ne, like main contenders nan. Wasu na gan Peter Obi na yaya a cause wani surprise, but he is the youthful among them. Kuma ka duba youth na duka, most of them are behind Peter Obi, but you can never tell. Bola Tinubu shi ma is a force to reckon with. Shi ma wasu na gwada shi ne favorite da zai ya win. Atiku Abubakar shi ma yana da experience. This is not the first time da yake wanga yasa. Let's see how it go. We just wish kamar an yi abin kan sauƙi, peaceful and free and fair, don AU delegation masu je, EU observer groups duka an je a monitor a gani su yi shi dai free and fair saboda a samu the rightful winner. Shi muka ga wai Nigeria to hold Africa's largest poll Saturday. Allah ba su sa da rabo a kare lafiya, don ya shafi Nigeria ya shafi Ghana kenan. Na ko na yasa Tema Hospital, Tema to host Greater Accra Independence Parade. Mun san 6 March da an yi independent. This time around an kai shi Volta Region ne, amma na Accra regional level nan dai, Greater Accra, an yi shi daga Tema. Kanun labarai an same shi kan page 30 na Daily Graphic. Amma na this year's independence main one nan dai Volta Region za a yi. Ina ga an fara dukan wannan mataki, ana gyara venue nan da sauransu. Amma na Greater Accra dai, mun san Tema yana cikin Greater Accra, yasa shi Tema za a yi wurin. Cikin labari da an samu shi kan page 30 na Daily Graphic namu.
Alright, so yanzu mu je mu duba the Ghanaian Times kenan, most authoritative newspaper. Wai 30 years of democracy, government commits to strengthen parliament, in ji shugaban kasa Akufo-Addo kenan. Bayan wato shekara 30 da muke cikin demokratiya, wai gwamnati yana so ya ƙarfafa wato majalisa kenan, majalisan Ghana, that's the parliament. Sannan Dr. Mustapha Hamid, CEO NPA, OMCs with less than 45 outlets won't participate in G40, in ji NPA. Za a samu ƙarin labari a page 13 kenan za a samu wannan, wai oil manufacturing companies kenan ko?
Oil marketing, Wanga gold for oil.
marketing companies, sorry. Gold for oil.
G4O.
G4O. Gold for oil kenan.
Filling stations.
Filling stations kenan ake cewa wanda ba su da wato outlet 45 Stations 45 da ya wuce, ba za a ba su shi ba, za su sa su cikin wannan gold for oil program nan ba.
Na more than.
Za su samu ƙarin labari a page 13 kamar yadda na ce a Ghanaian Time. Sannan John Mahama, two others pick nomination forms to contest NDC primaries. A shi ma za a samu ƙarin labari a page 2 kenan. Ga hoton Joshua Alabi inda yake karɓan forms daga hannun lawyer Kakra Samuwa a madadin shi tsohon shugaban kasa John Dramani Mahama. Sannan Germany ready to support Ghana's domestic debt exchange program, in ji wato a foreign German Economic Cooperation Minister ya yi wannan. A za a samu ƙarin labari a page 11 kenan na The Ghanaian Times. Sannan kuma three, one killed, three wounded after mourner fires gun at funeral kenan. A wai mutane, mutum ɗaya ya mutu da mutane uku kuma sun ji ciwo, inda in ana makoki ana suna harbe-harben bindigogi, to wannan bindigan ya samu wayannan mutane. Za su samu ƙarin Ah, to.
Kai na makoki kuma da bingida. Yanzu ma ina ji aurayya ma ana yi ana last New Town an kashe wata haka.
Yasa duka wayannan labari na Ghanaian Times kenan.
Na'am, bari mu duba Daily Guide na'am. Daily Guide, Ghana's favorite newspaper, inda muka ga su ma sun kawo wai Mahama picks forms to lead NDC in 2024. Daily Guide na'am, Mahama picks forms to lead NDC in 2024. Cikakken labari da yana page 3 na Daily Guide kenan nam. Sannan kuma economic performance abysmal under NDC, Ahiagbah, director of communication na NPP, shi mai yana gwada batun da tattalin arziki lokacin NDC bai da kyau, was very abysmal, tankan very bad kenan. Sannan kuma muka ga Nana gives more to police, 100 cars, 600 motors, 6 APCs. Cikakken labari kuma da an samu shi cikin page 3 na Daily Guide. ECOWAS job for Baba Kamara, former national security advisor kenan, kuma former ambassador to Nigeria, Alhaji Baba Kamara, shi ma yana cikin observers da za su je election da za a yi daga Nigeria. ECOWAS suka ba shi wannan aiki. Alhaji Baba Kamara sun je daga Nigeria su je su monitor election da za a yi Saturday. Gold for oil, G for O. NPA targets only big OMCs, kamar kana da zuwa ka faɗi, more than 45 oil marketing companies suke da distribution channels na su za a target only big companies, OMC, oil marketing companies, in ji Abdulhamid Mustapha, Dr. Mustapha Abdulhamid kenan, NPA boss kenan. Na sama na ga mu duba stories ga kawai shi mu.
Mu duba Ina
Wani ba farka kana da wani story ne kenan?
Ina so mu duba batun vaccine nan don ya shafi yaran mu.
Vaccine nan.
Yaran mu kuma su ne futures of su ne future Ghana. In ba ba su tsaron da ya kamata a ba su ba, zai kawo matsala. Don kuma four major killer diseases nan ne, TB, ba tetanus na ciki ko?
Tetanus na cikin, tuberculosis,
Cholera, pneumonia.
polio, Cholera.
Suna nan: cholera, pneumonia, polio, tuberculosis,
Kare su.
Diarrhea. Suna nan, six killers. We all know them, we all know them. Just that if you are in a country where we are not serious about anything,
Intentional.
We are not intentional about
we are not we are not serious. I mean, I've had personal experience. My little girl, come on, how many months ke ga ya kamaci akwai wani allura da ake yi, the sixth one na, the last one na, I think that is the polio vaccine da ya kamaci a yi a ba yaro, domin polio na yana affect yara ne kasa da shekaru 5.
Yake fara.
Yana affect nervous system sun ya affect nervous system shi kakkara su.
Shi
In shi ya kakkare, to shi kenan, life shi duka. In annun shi ne, to ya saura yadda ya sauran. In kafa ne, ya saura yadda ya sauran. Muna ganin su diwa. Mun zo for a decade kasan Ghana, mun zo Ba polio, ba mu jin batun shi, an eradicating shi ba.
Ba polio ba.
Sakaci da gwamnati bayan gwamnati suka yi ya bar abin ya dawo. I think in 2009 ya dawo, ya dawo nan aka gawo, ya kashe mutane ma 31 kasan Ghana ga. Out of 170, the whole of Africa, 31 in Ghana alone.
Once we previously eradicated.
Once we were previously for like a decade, 10 years, ba mu jin batun polio kuma nan. Shi gaba dai tashi nahiyar Afirka da ya tashi nahiyar Afirka da ake lissafa ƙasashen da polio ya zo ciki, Ghana na ciki. Kuma Ghana was the worst affected.
Mu da muka taba eradicate.
Yeah, we were the worst affected because in ka duba, out of 170 mutane 170 da polio ya kashe, yara 170 da ciwon ya zo ya affect ɗin, Ghana ga kawai muna da 31 ciki.
Haba.
Out of how many countries? 50 countries in Africa. Shi ka san kamar namun nan ya wuce matuƙa. Abu ɗaya ne da COVID-19 na yanzu nan.
Aka manta.
Shi aka manta da other vaccines da ake buƙata da shi. Shi an manta kamar kan ka bar ba yaran nan vaccines da ya cika ba su ka preventing su from contracting these six killer diseases na, in ka manta da shi, ka kashe su kenan, kashe su ka yin nan.
An yi kuɗin
Kuma yara sun fi kowa yawa. In ka manta da su, to ka kashe su kenan. To kai ka manta da wa'anda su suna nan the most vulnerable, yaran nan ka manta da su, ka manta da vaccine da ya cika ba su ka sare su. Wannan nan ma dai in wannan ciwo kamar polio ga ka in ya same ka, in bai kashe ka ba, ya baka nakasa for the rest of your life.
Da tetanus, tuberculosis, sauransu suna nan, measles.
I mean, recently, ka je hospital, the vaccines are not there. That's a fact.
And this one, I'm not just ba wai saboda report ga da yazo ga my own personal experience.
Experience.
So yanzu haka ga in yaro ma kaga jikin shi yayi zafi kadan, jiya na nan ga aka kira ni wai jikinta yayi zafi kadan, no gaba na fadiwa.
Don abin da ya fi alluran ne.
Alluran da ya fi
Abin da ya kamace a allura da ya kamace a ba yaro ba ba shi ba, ya tete hɔ nom saa.
So yanzu ba.
Wokɔka asɛm mu wokɔka yɛ se deɛ nti na waka.
Ah, but Cikin report an interview wasu doctor da nurse wai suna tsoro su yi magana because what, they are afraid to be Ya ke transferred ko dai a kore su ake yasa health wanga kamar dai Ghana Education Service ko dai Ministry of Health, wai suna tsoro su yi magana because mu doctor ya fito zai magana kamar
Eh mana. Magana ka gani. Dama mu Mu nan ga no da mu ya mu da mu ya mu magana.
yasa ya yi magana.
Mu da mu ya mu Su magana dai suna yi.
Ya add weight to the
Shekaran jiya ga nurses, no, shekaran jiya ga ka je ka read, ka shiga cikin story na shekaran jiya ga nurses nan, wasu nurses wasu suka fito so suka ce vaccine nan ba shi nan.
Ba Vaccine.
Abu ne da ake buƙata, ya kamaci yana nan a yi amfani da shi, domin vaccine nan ana yi ne saboda a yi ne a kiyaye yaran. Wani irin kasa ne bamu da serious, ba komi ba serious, an doki attention nan da focus na duka an dibiya ma COVID-19 da an bar sauran cututtuka da ke damun yara. What is this?
We are not impatient.
Na ce maka Tamale report just before this one.
Ba Oxygen.
report. Tamale Teaching Hospital, big hospital kamar Tamale. Wai ba su da oxygen.
Kai mutane daga Bolga ko ina
Mutane between Saturday da Sunday kawai, per the report, wai mutane 5 suka mutu me Mutum na need
Just because of someone's negligence.
That the only referral hospital you have for all the, now it is not three northern regions.
oxygen.
I think the Upper East and
All the five northern regions, because there is Savannah, there is Northeast, Northern, there is Upper West, Upper East.
Northeast.
So all the five northern regions, the only referral hospital over there ba oxygen, har mutane biyar. To yau ma maybe ka je ya karu.
No, ba oxygen.
Casualty ya karu.
Da shi wanga kenan.
Wan ba murder bane.
Eh mana.
It is one murder ne.
Needs to be fire, amma
Somebody should be resigning of ya kamata an fire wani, but ba yi sabila Ba yi sabila ne, sabila ya zama normal nan, mutum ya mutu ya zama normal
Ai ka je kai magana.
Ai zai bane.
nan kasan Ghana. That is why, I mean, a program as sensitive as immunization, ba vaccines and nobody cares for the past like 2 months.
Kamar wani emergency, wani sense of urgency na ba shi.
Na ce ma ni, likely mata na, she's a health personnel and ita ma o ba ta samu, how much more ni da ordinary people da shi bai da alaka da yan jinya. Ita wurin take aiki, ba ta samu. Suna nan da yawa wurin suke aiki, iyansu ma ba su samu sun musu ba, don abin ba wai ya short ba ne, ba shi nan ne. Most health facilities kaje ba shi. Korle Bu, Korle Bu, Korle Bu ba wani. Ka doki yaro ka yi yawo da shi, ba ka samu. To in ban samu ba, ni mai dan yi? Ni na yayin vaccine nan wani. That is matuƙar rashin kula na gwamnati da mutanen shi.
We are not
We are talking about economic crisis, but it shouldn't affect the health sector. Health sector ka kuma ya rushe da ya shi kenan.
Malam Fari, ya affect health sector da ya mun gama yawo, because health sector It's a special thing on its own oh.
Health sector ma shi ma ne wasa.
It's a special, don ba wanda ka tashi yau ko baka da kuɗi ma ka je asibiti ai. Ko baka da kuɗi jikinka ko shagon ka baka siyar da komai ba, abin ya dame ka, dole ka tashi ka je hospital ka je ka duba.
And this abin da inda muke son minority da civil society organization masu yawan maganan banza, irin maganganun da muke son su tashi suna yi, a ce vaccine ya short kasan nan how many months ke ka je ka tambaya, ya kai 3 months.
In bai fi
Kana yawo asibiti kana neman vaccine na polio ka yi ma ɗanka don ka sare shi, ka kiyaye shi, ba shi nan.
Fari, I won't
Ba ka jin minority in parliament, they are talking about it. Ba ka jin suna magana, ka jin su suna wani magana, shi dai maganan da bai da amfani, maganan da bai kawo mai ni da bai amfani ake yi kasan nan.
Shi ne na ce last time da
They are not serious.
Magana ce even our opposition party, the minority, we know we have one major opposition party, they are not giving us Better alternatives.
Ai.
Kamar, oh, okay, in ba wayan nan, bari mu vote ma wayan nan. They are not giving us any better, they are not saying anything different. Kuwa kawai dai mu yi a zo a yi kuwa gwagwagwa, amma but like in aka tambaye su, "Okay, fine, these people have messed up, what do you have for us?
No alternative.
Give us better alternatives do so that mu san kamar muka ba ku dama, muka jefa muku kuriya, ga abun da za ku." They are not giving us any better alternatives.
Business as usual.
Yanzu aka ga kamar dukan su political parties na life su kenan wo. Lokacin da aka kawo VAT, example, opposition suka yi kuwa gwegwegwe, da suka zo ba sun continue ba. An zo an kawo e-levy gwegwegwe, same. I'm sure when they also come, suna dai kuwa dai ne, but you are not giving us alternatives. This is where we need a third force in our third force kuma sun rubuta.
Selma.
Third force.
Kwabena Mintah Kwabena Mintah Akandoh, he's all over the place.
Third force ne.
Yana ta kididdiga wani gini aka ce da yi na Agenda 111 da an ka fara an ka bar shi, da an ka je aka grade wani wuri. Kwabena Mintah Akandoh yɛsɛ vaccine na shɔto six killer diseases na broni ɛtena wɔde ne nyansa mu ɛyɛ vaccines sɛ yɛmfa wowɔ nkɔlaa no sɛnea mimi ti wɔ yɛ wowɔ mu bi enti na me te hɔ a mimi yareɛ biara no saa na nkɔlaa no a yɛwo wɔn last year, last 2 years no, wɔn hia saa deɛ no.
Kan
By the time a meduru 5 years na kyerɛ sɛ yɛabɔ wɔn ho ban, na kyerɛ sɛ saa yareɛ no ebi amɛyɛ dɛn amɛka wɔn na wɔn ahwere wɔn nkwa anaasɛ edi wɔn dɛm. Sɛ aban ɛna abɔ dam, aban, sɛ aban na abɔ dam, ɛna ɔno amanfoɔ a yɛte ne man mu ɔnhu sɛ wɔ sɛ wɔbɔ wɔn ho ban saa kwan no so a, opposition no nso ɔmo abɔ dam anaa? Kwabena Mintah Akandoh a yɛsi kurom ha adeɛ a yɛfa apɔmuden biara wo na wagye na wode asoa yɛ a wo nenam motumi fa delegation na mo nenam mo kyɛkekyɛke Agenda 111 dan a yɛsisisi, nti wonim sɛ vaccines a yɛde wɔ nkwadaa bɔ wɔn ho ban efiri saa nyarewa no asɔto wɔ kurom ha bɛyɛ bosome bɛyɛ 3, obi I mean, awofo kɔ hospital, ɛde ɔmo mma kɔ hospital sɛ yɛnkɔ wɔ ɔmo paneɛ na ɛmmɔ ɔmo ban a ɔmo nya anaa? Yɛde deɛ yɛbɛtumi ayɛ ade sɛ yɛbɛtena ha ne yɛakasa o. Abin da za mu yi kawai ne mu zo mu zamna mu yi magana. Ba mu da dama, ba mu da iko, ba mu da mulki. Waɗanda aka doki wannan dama aka sa hannunsu, in sun sabi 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 sun haukace, domin wan hauka ne, in ba hauka ba, yaya magani da ya ci a yi ma yara allura ya sare su wasu cututtuka kai ka ta same su, sha zama a yi shiru ana yawo, abin ya zama animal farm, ya zama animal farm, everyone for himself. Wato yadda ni a nan yin sari ɗana da samun polio kan ban maganin polio kan gwamnati aka ajiye Ministry of Health, ku ya kamaci ku duba ku yi Ghana Health Service, ku ya kamaci ku duba ku ba ku yi, ana zama ana kallo. Shi yasa COVID-19 ya ban komi ya lalace, kuma vaccine kuma da ake yi ma, amma ana kiran mutane su zo su yi vaccine COVID-19. COVID-19 ma da bai kashe yara, according to you people.
Because they don't have any underlying.
According to you people. So abin da bai sari yaran da an bar shi don ba kuɗi wurin, don ba romo wurin.
Wanka na wani
A ba romo. Ina akwai romo sun bari jama, ina akwai romo sun bar shi 3 months ana neman allura yi ma yara ba samu, ba romo. Inda akwai romo na wurin aka je aka doki ana romo na wurin COVID-19. COVID-19 ma wa ya kashe? Propaganda zalla. An bar yaranmu su samu nakasa, an yi shiru. Mutanen Ghana an ƙyale opposition kuma ba ruwansu, na ruwansu, na ruwansu, don maybe masu diyansu an musu alluran.
Su Turai suke da suke.
Ɗiyan ni da kai ne ba yi muna ba, ba yi musu ba.
Politician da yawa
Turai suke da suke haifan yara su.
And you see, we will not see the effect of this negligence by the authorities. If I say authorities, by extension, the government, the Ministry of Health, Ghana Health Service.
Ba mu ganin sakamakon shi she gobe.
Fi yaran da ba su da lafiya.
Yau kana gida da yaron ka ciwo kan shi an fara mai ciwo na shugaban ka na faɗi because akwai wani allura da ya kamace a mai, an ki mai, an doki komi an komi an dibiya wa COVID-19, ana ta cin kuɗi, barayi, thieves.
Bari mu buɗe phone lines, jama. Masu kallo za ku iya, ko kana da wani submission da za ka
Ne dai kullum na faɗi, like all sectors of the economy nan da muka duba, ko ministry ko menene, we are not intentional about anything.
Not.
Sense of urgency with regards to some of these issues. Ka je 37 yanzu aka problems su da yawa, wurin kwana ma no bed syndrome. Gashi wanga kuma ya zaka kamar yanzu Tamale Teaching Hospital, tun ba yau ba ana batun oxygen, mutane 5 per the report suka mutu, amma still somebody is in office yana aiki, komai normal.
The real thinking.
Su Magana ma wai za su yi magana ma suna tsoro me, because an ce su je an transfer su.
An Transfer shi.
Ko dai ma a kore su, an ce kan su yi magana ma, like ana intimidating su ne saboda suna tsoro su secure job su. Yasa mun problems haka na ma in ba don Daily Guy suka ta Daily Graphic suka tashi suka yi wanga investigation ba, da ba mu sani ma o. Daily Graphic suka tashi su, correspondent suka je all the regions suke investigate, suke gani. Amma Ministry of Health shi bai zo ya faɗi muna kaman there is a vaccine shortage ko wani abu, because me ba su sa wannan sense of urgency, kuma ba deliberate planning da zai
Shi tunanin shi duka COVID-19. Wuri na ce maka wurin na akwai romo maganan ma da ya samu cikin COVID-19 vaccine, COVID-19 da ya ce da zai sayo daga Russia, har yau aka bar shi inda yake.
Kudin na
Har yau aka bar shi inda yake. Wani kasa ne da ya to an tun hangin shi.
Ta Minister of Health na ji a fire shi ko ya resign ma.
An bar shi inda
Na wani gari ne five lives mutum ya lose life shi, she still CEO na ko wane ne yana wannan
Oxygen no, oxygen nawa ne? Oxygen da sai a ajiye hospital a yi amfani da shi nawa ne? A ce kasan Ghana, look at the size of our economy.
A whole Tamale, one of
West African, West African ga duka, we are the second biggest economy in West Africa. Sha ce oxygen, the only referral hospital da ke serve five regions, five regions, the only referral hospital ba su da oxygen. Come on, wọ́n ba alamomin failed state ke gaba.
Mutane five.
Alamomin na ce wani state failed state ne, these are the signs of a That's it, ba turanci ba da characteristics na failed state kenan.
Characteristics and
Yara kanana da ya kamaci ni wurin ke damuwa, yara kanana Da ya kamaci a musu allura ya prevent su from polio, tuberculosis, Waɗanda mummunan cututtuka.
I can imagine. Measles.
Sai a ce an je daji a yi ma yara allura. Ruwa umma, baba, kana gida, ku fara kuka, ku fara kuka. Yaran mu nan an bar su wai su samu ci waɗannan cututtuka. Cututtuka akwai wanda bai kashe yaro, Akwai wanda bai bashi nakasa.
Allah ya kiyaye.
Nan ce nakasa, wanda bai bashi disability. Yon ka fita waje kaga wannan zame kan wheelchair, kafafuwan shi duka ya shashanye ko an shi ya shanye, yana baka tausayi yayi. To yanzu nan abinda gwamnati ya bar mutanen Ghana su shiga ciki kenan, especially yara yara kanana, the future generation.
Bari read wannan ga.
Yaya.
Ban son tayi da wannan kan, amma wannan story ga wai the Central Hospital in Tamale closed down its pediatric unit last year due to an outbreak of measles. The regional directorate of the Ghana Health Service recorded 15 suspected cases in that region alone, but with no deaths. The regional health director, Dr. Ibrahim Baba Abubakar, however, insisted that there were enough vaccines to fight the disease. Kaga some of the denial na suke cikin nan. Well, however, checks at the time in the region prior to the arrival of those vaccines showed that out of the 13 vaccines for the routine immunization, only two, tetanus and tuberculosis, were in stock. So these are the issues now, and they are still in denial. Come on, wannan da ya fi ma maybe a find ko resign na because of wannan, amma ya zai ce kamar
Jama'i. Then that means mu da kanmu, we are our own enemies. If you, the CEO of TTC, you are saying there's enough vaccine, so are you covering for somebody?
Enough na shine biyu na Tuberculosis.
CEO kowane asibiti na gwamnati duka politician.
Ai political appointment, ana appointing su.
Politician. Shi sa ya yi magana ya protect political appointing authority. So it is normal, Salma. But what is not normal, what is not normal
Ala fa bari doki caller ga.
Ah, mu announce the phone line shi mu buɗe.
Na, okay. Aya kira mu kan 0553 683 010 ko 0555 798 020. Kuma ku ya ku kira batun zantutukan da muka yi dai, batun health issues nan da muka wanku, ya ku kira ku kawo ra'ayinku. Na ina ji muna da caller kan line. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, na kwanan ku.
Ah, lafiya lau, Hajiya Kate, an tashi lafiya?
Lafiya, ina lafiya, Allah ya tsare yaran ku duka.
Amin, amin, amin.
Kaga manyan mu ga baba na sun ce da suke ba su aifuwa kasan Ghana. An gwada wani gari a kafin ba ya je yawo, wani mutane na mutu, aka ɗauko umman ta kawo, sun san ba maganin ba yau ba. Sun shaida suke wa mu da jikokin mu da jiyan mu ba su aifuwa kasan Ghana, suna roƙo Allah ba na ce don samu kuɗi su ci. Maganar malam farkar in kai magana a ce kaka faɗi wanda aka ke control Ghana. Kanuwansa guda ta so can, doctor ne can ta zo. Aka Korle Bu ziyara, ta je aifuwa, aka je hannu ta hannu guda ya fita. Na kwanta ta ce what wurin su ne ba kai saka bin yawon mistake ya taba jikin shi ba. Inda kasan Ghana nan su ba su bun masu suke ba su bun jarirai. Jarirai can manyan gobe ne. Saboda shiga mun jira muke wasa. Ta zo ta gani ta ce an ƙyale mutanen Ghana. Duk abin da Ghana muke ciki. Suna son biya su mutu don su ba su damar ƙasar da suke haifuwa. Kawai shi ya kyau. Sai sata suna kwana mako na ce zo su ci kuɗi jikin mu, muna biyan bashin su. A cewa kuka yi magana.
To, Hajiya Kate, mun gode, mun gode ƙwarai da ra'ayinki. Na mun gode da kima ka kawo ra'ayinki batun da issue da muka kawo. There are certain things kamar kana you can't do this in the US ko wani Western.
To,
Garin yanzu recently ma na Ghana SU hospital da su doctors da sauransu, until recently baka gan wani ya si. Wa alaikum salam.
Yan kuwa, suna na Bilki, na magana daga Denkyira.
To, Hajiya, muna jin ki. Na'am.
Yan kuri, magana nan yana zuwa kan Malam Fari.
Na'am.
Ku cire Malam Fari, na ce yan kuri.
Na'am.
Kai kashe kanshi ya bar kowanne yake yin nan. Don garin ga ko ya kuwa ko 100 times, wallahi muryar shi dai shake. Ya zo gida kuma muna fama.
La sister, abin ya shafe ki ne, dole ya ke kuwa don personal experience shi.
Government ya san cikin abin da yake. Yanzu yana zo yana magana yana kuwan ga shegu na yadda suke kamun ku. Wai kun zama ku yi magana da bai fi ku yi ba, su kulle kunna. Shegu sun zama sun bugu.
Ya kure ki sas magana ki bar use words na ya yi too strong. Ya kure, aka kira duba choice of words na, ya kure sha duba a sasanta.
To, na ji. Yana damu ne saboda abin da ke gowanin ga mu duka mun sani, kuma mu duka muna cikin media, amma ba mu ji ba abin da ke gowan wuya. Mu duka mun zama politicians yanzu, haka muke tafiya cikin gari. Dole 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 mun zama politicians muke tafiya.
The media is also quiet about it.
Yaran mu gida, mun yi magana, mun yi magana, mun yi magana, ba abin da da yi, ba abin da da yi government.
Okay.
Kati ya
Mun gode ƙwarai, sister, da ke maka kira all the way from Denkyira.
Denkyira.
Da ka kawo ra'ayin ka. Waya kuri so dai ka kira she ku duba choice of words ku ya ku.
Yana da damuwa ne.
Ya, mun gode, mun gode. Allah ya saka. Na wa alaikum salam. Wannan faru ke ma ka na ce personal experience kina. Isa sometimes abin ya taba ka direct kana ni na je 37 relative na. Ya ga bed da aka bashi batun experience.
Mugaye Mugaye manya suna Mugaye manya suna bata muna rai wai kan mu zage su.
First hand experience na. Salamu alaikum.
Salamu alaikum, mai gida.
Na'am. A bayan ko?
Eh, a bayan ke ga.
A Shama Zenu.
Eh, a Shama Zenu.
To, muna jin ka, sannu ka dai.
Eh, kamar jiya na yi wani magana, amma na sani muku WhatsApp. Kun gani ko?
Okay, na bari a check.
Eh, jiya na send na ba su.
Batun school na ko?
Batun school na.
Eh, expenses na, na'am.
Eh, sai kai bari yi kama bayan na zo na yi wani magana.
Eh, ba evidence. Okay, na bari a duba insha Allah abinda ke cikin sha barkasa ba godiya. To, amma in kaya ka kira kuma, na san kana so ka kawo ra'ayinka, maybe line ya cut kenan, kaya ka kira kuma maybe ka kawo ra'ayinka batun issue da muka duba, batun vaccine dai ko vaccination da ake yin hospitals for yara from day birth zuwa 5 years na, batun vaccination, polio ne, measles ne, tuberculosis ne. Muna jin the hospital, most of the hospitals nan da wai akwai shortage of vaccines. Shi muke duba, muke tattauna. Malam Farma ya samu first hand experience da wannan isa muna duba kuma Tamale Teaching Hospital.
Irin magana haka ya ce a ta musu.
Ana cici.
In ba irin magana haka ake musu ba, ba su ji.
Tamale Teaching Hospital kuma muna jin mutane 5 between Saturday da Sunday su ma wai sun rasa rayuwarsu saboda me? Wai ba oxygen. This whole big hospital, teaching hospital na Tamale duka, according to the reports na Ghana Web da investigation da suka yi, suna gwada mutane 5 suka mutu daga wannan hospital between just 2 days, so Saturday da Sunday kenan, saboda rashin mai ya ke kiran shi, oxygen.
Oxygen.
Sense of Urgency da muke faɗi kullum na kuma still somebody is at post, ba duba a fire wani ko dai ya resign saboda life, one life lost, one life too many.
Oxygen.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Na ji sama ba mu samu caller ba, sannan mu duba dai batun dai.
Amma ina so da maybe mu yi magana da wani saboda elections in Nigeria nan ko mu yanzu kuɗi an jima dai, ban sani ba dai, Malam Fari.
Dai mun samu mai shi kan layi.
Bari mu Ku bari mu yi magana da mai shi gaba ɗaya, batun elections ya kai kenan.
dole ne a yi.
Saturday, gobe kawai ke tsakani.
Ke tsakani yasa we should talk to the person from
That's the biggest election in Africa. Election Nigeria, da mun san biggest in terms of even number of registered voters.
Population, registered,
Almost 100 million people have registered.
Ko 98 around 98.
Yeah, that's almost 100 million have registered to vote in this election. And mun san dynamics in wanga election. It's like ana da mutane uku. Mutane uku nan kowa kuma na duban kamar kowa ya iya cikin su.
Kowa zakara
Yeah, so wasu ma na cewa kamar mai yiwa election ya je second round.
Round.
And however it's ten,
Because of wangan da ke cikin Peter Obi na shi ya yi sway votes nan per the experts nan da suka yi, don yanzu shi ma yana da mutanen shi, especially youth na ga celebrities suna supporting shi da wanga yasa yana da wannan youthful support nan.
especially the eastern eastern part
Amma ka san Tinubu kuma shine su party su ne incumbent ne wanga do ina ji wai kaman candidate before wangan nan kamar wai Buhari bai support shi ko wani abu.
Da
I don't know.
Initially, amma daga baya sun
Daga baya ya zo ya bashi support.
Tinubu ga
Shi ma kan da muka sani, he's very experienced, former governor ne shi ma ne, king maker those days kamar kan da aka yana da very powerful. Yasa wasu na tipin shi ma kamar Tinubu nan ya yi win, but election da it can go either way.
Su su life su siyasa suka zo suka yi.
Mr. Obi, Politics in Nigeria, they mostly is religious and ethnic. Based on ethnic wanga affiliation mai shi ko religious affiliation shi ke determine party da suke vote so da yawa. I don't know if this time maybe dynamics na ya sake north and south, Muslim, Christian sort of, ka gane irin wannan dynamics ne. Muna fata dai an yi shi kan lafiya, a kare lafiya. May the best candidate win. Nigerian needs wannan leadership na zai cire su the giant of Africa. Wannan you cannot take it away from Nigeria. In economy Nigeria sai ya samu wannan ripple effect almost all, even West Africa ma kawai ma ya yi boost economy mu, saboda in Nigeria ya sai in Nigeria ya lalace kuma haka kuma ripple effect na ya shafi mu duka yan Ghana. Don sai dai Ghanaians na zuwa suna business wurin da abubuwa abin da ya shafi Nigeria duka ya shafi Nigeria. Sun wani fada ya zo da available country da za su yi feel comfortable shine Nigeria.
Ghana.
Ba su, I don't think they feel comfortable in Benin or Togo.
No, they run to
Sun zo Ghana, Ghana zai bari maybe suka they can relate to Ghana in so many ways because of language da abubuwan da muke da shi, a lot of things in common. Yasa Nigeria da muna fata sun kare lafiya. Peter Obi, Tinubu, Atiku, Abubakar, experienced politician, shi ma he's also in the race.
Atiku.
In ya je second round ma, I foresee him to be him and yeah.
Then it will be Between him and
Maybe Tinubu now.
Kaman Muna da, a'a, shi wanda zamu yi magana da shi daga Nigeria, Muhammad Sani Bala, zamu yi magana da shi daga Nigeria ya bamu the euphoria to the election.
Muna da caller ko?
Hello, hello, hello.
Hello?
Hello, Sani, an tashi lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ah, okay, kana live on kan Baina TV kan shirinmu na Tsarin Safiya da safen nan. Mun gode da ka bamu dama.
So, masha Allah, alhamdulillah, ina muku barka da safiya da masu kallon Baina TV da kuma ma'aikatan Baina TV da suke studio.
Okay. Ina so ka bamu the euphoria towards the election ranar Saturday. How prepared are Nigerians for the election?
So, Da shirye-shirye kan sun yi nisa domin tunkarar zaben shugabanni da kuma gwamnoni da 'yan takarar sanata da kuma House of Rep a Najeriya. Insha Allah, zuwa Juma'a dai kowane party, jam'iyyar siyasa, za su gama campaign ɗinsu insha Allah. So an zazzabiya kowane jam'iyyar yan fata, kowane party da kamar su PDP, su APC, su Labour Party da su da 'yan takarar sun zazzabiya kowane a Najeriya domin su nuna su yi su nuni don hatsarin masu zaɓe su zaɓe su. So insha Allah za a round up by Friday insha Allah. So ran Asabar kuma za a yi zaɓe. Allah ya kai mu da cikin rai da lafiya.
Okay, amidst su wanga cash shortage da wasu abubuwa, ya bari mutane su samu fitowa su je su jefa kuri'a, ko dai wannan rashin kuɗin nan da rashin mai zai kawo wani matsala ba?
A insha Allah bai zai kawo matsala ba, saboda tun duk lokacin da aka implement da wannan cashless policy din, alhamdulillah, mutane suna ci, suna sha, suna biyan bukatun su na yau da kullum. Inda aka samu matsala kuma na ƙarancin cash din, Central Bank of Nigeria sun tura wakilansu yankunan karkara da ƙauyuka da sauransu domin tabbatar cewa mutanen da ba su da ilimin operating din wayoyi salula sauransu yin transfer, tabbatar cewa su ma an kai musu sabbin kuɗaɗe domin su samu su gudanar da harkokin su na yau da kullum ba tare da wani matsala ba insha Allah. Kuma bankuna ma suna ƙoƙari, suna dan sakin kuɗi, duk da dai cewa kuɗin bai yi yawan da zai dan rage challenge ɗin da ake fuskanta ba, amma dai alhamdulillah da ana dan samu dai kuɗaɗen suna fita dai kaɗan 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 insha Allah.
Alright. To yanzu mun san mutane uku ne main contenders, Tinubu, Atiku da Peter Obi. Wa kake ganin kamar zai yi nasara in the end kan cikin wayannan mutane uku nan da aka fi sanin su?
So, ke san yanzu dai zai wuya a ce ga wanda zai ci zaɓe, ko ba haka ba, saboda sai dai abin da sakamako ya nuna, saboda shi ba za a san kamar mace ne mai ciki, ba a san me za ta haifa ba tukuna, ba san wace rana da ya haifa da kan zaɓe su da mace ta ranar da ya kuma da da wani insha Allah.
Ai, mai kyau.
Layin kamar muna yana breakage, muna samun breakages kaɗan kaɗan dai. Mace mai ciki da yanzu akwai scan ana yi a gane, a determine sex in baby na. Yanzu na san kamar an yi polls dai daban-daban, amma wa kake ganin cikin polls da aka yi, wa ke lead? Hello?
Dan sake maimaita kalam.
Na ce ba.
Sake maimaita kalaman ke.
Ok, na ce ka ce mace mai ciki ba gane abin da za ta haifa. Yanzu akwai scan ana gane, kuma yanzu akwai polls da ake yi da dama zai nuna kamar wa ke leading a polls. Yanzu haka wasu opinion polls da aka yi, wa ke lead kamar zai samu nasara cikin zaɓen da za a yi nan?
So, ke san duk wannan opinion polls din kan shaci faɗi ne. Mutane ne su za su zauna, za su tsara, suna da mabiyansu a Twitter da Facebook da za su sa su je su musu wannan abun. Kin gane, su yi influence din outcome ɗinsu ya nuna cewa ɗan takarar shi ne sai zai ci. Amma wannan ba yana da wannan kuma ya bambanta. Siyasa ba haka ba ne, ba a cin siyasa a social media, ba a cin siyasa a, kin gane, online. Sai an yi zaɓe. Ainihin masu zaɓen da suke yankunan karkara da shauransu inda ma babu intanet, su ne za su fito, su ne za su yi zaɓen, kuma zaɓen su ne shi ne zai determine duk wanda zai zama shugaban ƙasa na Najeriya. Insha Allah ran Asabar Allah ya kai mu.
Ok, to Muhammad Sani Bala muka yi magana da shi from Lagos kenan. Mun gode da ka ba mu dama da safen nan. Na san da safe ne ana shiri, ana wurin aiki ko ana hanya. Mun gode sosai da ka ba mu dama. Za mu sake kiran ka kuma next week in Allah ya kammala shi wato kenan Allah ya mun gode da ka ba mu dama.
So, godiya nake. So, masha Allah. Masha Allah, ina son ku.
Amin, amin.
Na gode ni ma.
Yo, to assalamu alaikum.
Yawa.
To
Amu alaikum salam.
Jama.
Opinion polls is sometimes skewed. It's like you can't rely on opinion polls da abubuwa kamar ka wasu na da interest groups ya yi create wannan opinion saboda ya shape perception da abubuwa. It's not so much reliable, especially when it comes to opinion polls. Haka na nake faɗi, ni na gan dai Peter Obi yana da chance, but I don't think Yeah, in zan stick my neck out, ina gan kamar being win at this time, being is maybe first time that maybe a sport in da yake da shi.
There are certain things I don't
Amma it should be between maybe though an ce shi ma age shi ya girma, Tinubu da sauran ba yana da chance. Shi da Atiku duka ana gan su yi girma, amma especially Tinubu na ana gan ya yi sufa da sauransu, bai da chance wanga. Amma ina gan shi is likely to take it. He may not win maybe first round, it can go second round because of the fact Peter Obi da ya zo ci ya samu wani maki da zai bari ba su samu wannan 50% plus na da sauransu nan.
50% plus
Yasa dai I think it's between, but anything can happen, elections dai haka nan. I may be wrong, but I think it's between Atiku da Abubakar Atiku nan da Tinubu, su ne maybe the main contender. Maybe wanga ya yi package kan shi for subsequent elections da sauran zuwa dai ya yi ya yi market kan shi, but ya samu support youth base na youth na kuma so dewa in suka baka baya yana baka wani wanga, amma majority of the vote ne dai na ya je tsakanin Atiku nan da Tinubu na.
next All right. It's just that because we are on air, certain things we can't really say them. But the dynamics of Nigerian election is unlike some other, some, like
No, it's religious and tribal and then the ethnic consideration.
that's And yeah, they can decide whoever is going to be president even before they go to the polls. And then, an kata jana jite jite. Kaman wannan zai ci, amma kuma in ya kai aka jefa kuɗi aka kare, shi din kuma zai ci because they've already
Wannan nan kuma ya depend vigilance.
We don't have
Vigilance in political ko Ghana ga makara muke ce kullum when elections are won at the polling station. Yasa an kai ya kai vigilant through the process nan sai da ai maka maybe a kulle ido ai maka wani zamba nan.
That's not in Nigeria.
Okay, then let's keep it like that. Like kuma former president kuma shi ma doki nominations shi wanga ya ake kiran shi, yana so contest cikin May presidential slot na NDC, shi da Kojo Bonsu, ina ji akwai wani guda kuma da Dr. Duffuor, su ma kam May sun yi wannan. NPP kuma they have responded way they are not afraid of Mahama ya zo. Whoever comes with NPP kuma mun san dai Mahama dai to be a walk in the park for his don ka duba the whole establishment na yana bayan Mahama ne, ya samu wani pass. Wasu ma sun ce je unopposed, amma because of democratic wanga na ba wasu kuma chance wanga. We wish all of them the best. May the best candidate win now.
Yeah. Malafari, kana da last words na zaka ce? Alright, to shikenan. A masu kallo, a daidai wannan lokaci zamu dasa aya kan kanun labaran da suka mamaye jaridunmu na ƙasa kenan, wato online, sorry, newspaper headlines kenan, inda Jamila Home suka ɗauki nauyin shi suke kawo muna shi wannan shiri. Jamila Home suna sai da kayan ɗaki, kayan kwalliya masu sha'awa kamar su Victorian dining set, royal dining set da sauransu. Zaka same su daga West Legon kenan, Kisima wurin zaka samu Jamila Homes. In ka je akwai kaya da dama, kuma zaka iya ka je yanan gizon su www.jamilahome.com ka duba kayan da suke da shi. To masu kallo, za mu dan je hutu, mu dawo mu zo mu dora muku shiri inda za mu kawo wasu masu siyasa a cikin gida, mu zo mu tattauna da su kan abin da ke faruwa cikin lamari NDC elections, economy da sauransu. Za mu kawo su cikin gida mu zo mu tattauna da su. Ku kasance da mu, za mu zagaya mu dawo.
Gafuru mun gode, Jabbaru mun gode, Rahman mun gode, Al-Latif mun gode, mun gode, Rahman mun gode, Rahim mun gode, Jabbar mun gode, Allah mun gode, Rahim mun gode, Shakur.
Ya Allah, muna gode ma da abin da kai mana. Muka duba kudu, arewa da duniya, ba wanda ya kamata mu bautata wa face kai, kai kadai ne gafur rahim, zan masujada. Ya rabbana alamin, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Don na duba abin da na bi cikin da yau da na kai, shaidan ce kawai na gode ma Allah da Annabi. Ya duba ni tun lokacin da nake jinjiri, babin da zan ce shaidan durkusan so ma zikiri. Masani kai kadai ne, ba wanda ya kama da kai, ga girman kai ya Allah, kai ne sarkin sarakai.
شكرتم لأزيدنكم. If you are grateful to me, I'll increase your bounty. Allah said, Allah said, Allah said, Allah, mun gode, oh, mun gode. So I'm ever grateful, mun gode. Yeah, that is what I keep saying. Allah, mun gode. Ar-Rahman, mun gode. Ar-Rahim, mun gode. Al-Jabbar, mun gode. Ya Allah, mun gode. Ar-Rahim, mun gode. Ash-Shakur, mun gode. Al-Jabbar, mun gode. Ya Allah, mun gode. Gode. Oh.
Okay, wani lokacin na duba ta rayuwa na, ana ta binciken safarishin ga zafin rana.